Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 24. Shiru ta yi cikin mamaki ta ce, "Wane takardu ne Kamal ke wa wannan rawar jikin?" Wayarta ta ɗaga ta nemo lambar Zain ta kira, tana wucewa zuwa part ɗinsu. Fasa wucewa gurin su Gwaggo ta yi, ta nufi part ɗinsu, tana ci gaba da dialing ɗin lambar Zain. Yana ɗauka, cikin sanyin murya suka gaisa, ta sanar da shi abin da ya faru na takardun hannun Kamalin da ta gani yana ɓoye mata, wanda ta tabbatar na wani mungun ƙullin ne. Kwantar mata da hankali ya yi, ya ce bari zai yi gaggawar yin bincike ya gano koma na menene. Suna gama wayar, kiran Saif ya shigo wayarta. Gaban ta ya ɗan faɗi, ta ƙura wa sikirin ɗin wayar idanu, tana kallon sunan da ta saka wa nambarsa. Kewarsa da mararin ganinsa na shiga cikin jikinta, tana ƙara ratsa ko'inanta. Cikin sanyi da taushin murya ta ɗaga. Ƙasa-ƙasa ta jiyo muryarsa yana mata magana. Nan take tsigar jikinta ta tashi, jikinta na sake mutuwa ta ce, "Kana lafiya kuwa?" Numfashi ya sauke mata cikin kunne a hankali saboda tsananin kewarta da ke tsananin cin ruhinsa da jikinsa. "I am not okay. I want to be home." Murmushi ta saki tana zamewa ta kwanta a kan kujera. Ta yi ƙasa da murya sosai, ita ma tana cewa, "Ka dawo da wuri, saboda gida ya yi kewarka sosai fiye da yadda kake tsammani." Da wata irin murya ya ce, "Are you sure?" "Yes, 100% sure." Sun ɗauki tsawon time suna waya ba tare da sun ankara ba har lokaci ya ja sosai kafin suka kashe wayar. Tun daga ranar ba su sake waya ba saboda sun fara aikin da ya kai shi can. Saboda sun fara aiki tuƙuru, ko waya bai kunna ba saboda kai ya ɗauki zafi. Ta ɓangaren school ɗin Annana kuwa tuni aka gama komai, ta fara zuwa hankali a kwance tana karantar medicine. Zain kuwa duk yadda ya so ya gano wani abu kan takardun da ta ce na hannun Kamalin ya yi, amma ya kasa samun damar samun yin bincike yadda ya kamata. Dole dai sai sun samu sun sato takardun sun gani ko na menene. Yau tun da ta dawo daga school ta ga fitar Kamalin kuma ba tare da motarsa ba. Ya fita ne da motar Momi. Sai ta ji tana son duba motarsa ko za ta ga takardun. Wanka kawai ta yi, ko abinci ba ta tsaya ci ba, ta lallaɓo ta nufo motarsa saboda duhun mangariba da ya yi da har an shiga masallaci. Cikin sa'a tana buɗe motar ta ji ta a buɗe, ta yi saurin shigewa ta rufe ta fara dubawa cikin sauri. Cikin dashboard ta ga wasu takardu cikin fayil an yi musu kyakkyawan ɓoyo. Ta buɗe su da sauri jikinta na rawa, ta fara dubawa amma sam bata gane ko na menene ba. Sai dai ta tabbatar su ne ta gani a hannun Kamal yana ɓoyewa. Rufe dashboard ɗin ta yi ta fito daga motar. Da sauri ta nufi part ɗinsu ta shige. Hotunan takardun ta ɗauka ta tura wa Zain cikin sauri kafin ta kira shi ta sanar da shi. Cikin tsananin mamaki da tsoro ya ƙara zooming ɗin hotunan da ta turo masa. Saboda ganin takardu ne na mallakawa wani dukiyarka da kuma ƙadarorinka baki ɗaya. Sunan wanda za a mallakawa dukiyar baki ɗaya. Ya duba, amma ba a riga an sa sunan ba. Da sauri yana zufa ya kalli gurin sunan mai bayar da dukiyar, ya ga sunan Saif ne ɓaro-ɓaro. Gaban sai mummunan yankewa, cikin kiɗima ya kira Annanan ya mata bayani. Na hankalinta ya tashi, jin kakaf dukiyarsa da ƙadarorinsa har ma da gadonsa. Wato ko mota ɗaya ba za a bar masa ba kenan. Wulaƙanci da tozarci suka shirya masa. Miƙewa ta jiki na rawa ta koma ta mayar, zuciyarta na tsananin ƙuna. Tabbas lokacin tonuwa asirin su Mom ya zo, don kuwa ta hanyar takardun nan za ta tona musu asiri. Tona asirin da ba su taɓa zato ko tsammani ba. Kwana 2 da yin haka ta ci gaba da zuwa makarantarta, amma duk wani motsinsu tana sanya idanu idan tana nan. Duk da dai har lokacin Mama Asi ta ƙi nuna mata komai, duk yadda ta so ta ji plan ɗinsu, Momi ta ƙi sake mata, shi yasa take zargin zuwa yanzu Mama Asi ta san inda ta dosa. Satin su 2 da kwana 2 suka kammala abin da suka je yi. Kuma a ranar ya kira ta ya sanar da ita dawowarsa washe gari. A ranar ita da Nabila suka je salon, ta gyaro kanta tare gyara kafafunta, aka yi mata jan lalle a fararen faratan hannunta. Yau tun da ta tashi take aikace-aikace da kanta, da kanta ta yi gyaran ko'ina har bedroom ɗinsa da toilet ɗinsa. Ta gyara ko'ina tsaf, sai ƙamshi da sanyin AC ne ke tashi A ko'ina. Abinci lafiyayye ta girka masa, tana gamawa ta bawa Nuratu gyaran kicin ɗin, ita kuma ta nufi ɗaki riƙe da hannun Abdul. Suka yi wanka, shi ta fara shiryawa, ta ba shi abinci ya ci, ya ƙoshi. Da gudunsa ya tafi gurin Goggo. Zauna ta yi a gaban mirror ta fara shafe-shafen ko'ina da lungu da saƙo na jikinta da Arabian oud masu sanyin ƙamshi. Kafin ta tsara 'yar simple make-up, ta miƙe ta ciro wasu riga da skirt na wani tsadaddan leshi maroon da ya mugun fito da kyawun hasken fatarta. Ɗaura gashinta ta yi, ta yafa ɗan ƙaramin siririn gyale iya wuya. Saboda ɗan kwali bai cika damunta ba, kuma shi ma kansa ta lura ya fi son ganin gashinta babu ɗan kwali. Tana cikin fesa turare ta ji knocking ƙofar falonsu. Gabanta ya faɗi duk da dai bata ji dirin motocinsu ba. Ta san su ne suka iso. Nuratu ce ta buɗe ƙofar, tana ganin Samuel riƙe da jaka, ta yi saurin matsawa tana masa sannu da zuwa. A falo ya ajiye jakar ya juya, daidai da lokacin shi kuma ya shigo cikin wasu dark blue ƙananan kaya da suka yi tsananin fidda hutu da lafiyayyen farar lallausar fatarsa. Gaida shi Nuratu ta yi da sauri ta da barin falon ta yi gurin su Gwaggo ita ma. A hankali ta buɗe ƙofar bedroom ɗin ta fito cikin ‘yar ƙaramar kunya saboda ta ci kwalliya. Kallo ɗaya mata ya kasa ɗauke idanunsa. Sai ma ƙara kafe ta da su da ya yi. Ta tako a hankali ta ƙaraso gabansa. Murya can ƙasan maƙoshi a tausashe ta ce, "Welcome." Bakinta ya kalla shi ma can ƙasan maƙoshi ya ce, "Gaba ɗaya iya abin da zan iya samu kenan." Murmushi ta saki tare sunkuyar da kai. Tana wasa da hannuwanta. Kallon faratan nata yayi, ya ji sun yi bala'in burge shi saboda lallen da ta yi. Ya kamo hannunta a hankali tare nufar bedroom ɗinsa da ita. Suna shiga ya ajiye wayoyin hannunsa, ya juyo da ita cikin nutsuwa, ya shigar da ita cikin jikinsa, ya rungume ta. Kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya, ta ƙara sa hannuwanta a hankali ta ƙanƙame shi. Sai da dukkaninsu suka samu nutsuwa kafin ya sake ta, yana zama a bakin gado, idanuwansa a kanta, yana jin wani irin yanayi na shigarsa game da ita, saboda zai iya cewa abin da yake ji a kanta zai iya rasa kansa duk lokacin da ya rasa ta ko ta kubcewa rayuwarsa, saboda koma menene yana jin abin har cikin jininsa da kuma numfashinsa. Hannu ya miƙa mata yana kallon cikin idanuwanta da ke cike da kunya da kuma tsoron daren yau, saboda ta san sai Allah. Hannu ta miƙa ta kamo nasan da ya miƙo mata, ya jawo ta ta zauna a cinyarsa. Kunnenta ya kai bakinsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Wannan kwalliya da adon fa?" Rintsa idanunta ta yi da sauri tare tura kanta cikin ƙirjinsa. Ya ƙara ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Nawa ne, haka ne?" Kai ta ɗaga a hankali ya ce, "Ina son wannan." Ya nuna lips ɗinta da ya sha tsadaddan jan baki, ya zauna daidai. Zamewa ta yi ganin yadda yake kallon lips ɗinta da idanunsa. Idanuwan nasa na ƙara shigewa ciki. Ta faɗa toilet ta haɗo masa ruwan wanka, sannan ta koma falo ta zauna. Yana fitowa cikin ƙananan kaya ya shirya na shan iska. Ya fito falon, don ta kama hannunsa har dining table ta zuba masa abinci. Kusan ita ce ma ta bashi saboda ta lura yana tsananin son hakan. Kila ma saboda bai samu hakan ba ne tun da yana yaro. Yana gamawa ofis ya wuce, ya kai wasu takardu, sannan ya dawo. Bai dawo ba sai mangariba, nan ya yi alwala ya wuce masallaci. Yana fitowa daga masallaci, gurin su Mam Asi ya wuce, a can ya zauna har lokacin sallar isha. Ya koma masallaci. Yana tafiya masallaci, Zain ya zo, cikin gaggawa ya bata wasu takardu cikin fayil, ya ce idan su Mam Asi sun kawo masa wayancan takardun, to kar ta bari ya sa hannu a wancan, ta canza wa'annan. Wa'annan na shaidar har abada dukiyarsa tasa ce, ba zai baiwa kowa ba. Girgiza kai ta yi cikin gamsuwa ta ce insha Allahu za ta saka shi ya saka hannu. Yana wucewa ita ma ta kai takardun ta ɓoye a bedroom ɗinta. Wani irin murmushin farin ciki da jin daɗi Mam Asi ta saki lokacin da Kamal ya sanar da ita plan ɗinsu na tafiya daidai. Saboda zarginsu ya tabbata, Zain ya zo ya kawo wasu takardu kamar yadda suka tsammata. Dariya ta saki cikin ƙwarewa da iya mugun abu, ta ce, "Tabbas a daren yau komai zai lalace a tsakaninsu, don kuwa wallahi ni na san gobe ƙauye za ta yi baƙi." Wasu takardun ta ɗaga ta miƙa wa Yakura.
Ta ce, ta kai wa Nuratu yanzun nan. Ita Nuratun ta san sauran abin da za ta yi. Wanka Annano ta yo, ta zo ta zauna a gaban mirror, duk jikinta a mace, hakanan take jin faɗuwar gaba, amma ta danganta hakan dai da ta ga yanayin Saif na tsananin buƙatuwa. Turaruka ta bi jikinta da su, ta miƙe ta ɗauko doguwar rigar bacci, red, ƙarama mara hannu, da santsi, ta saka tare da ɗaure gashin kanta a tsakiyar kanta, yana lilo. Bedroom slippers ta saka tare da zura hijabinta, ta ɗauki Abdul da ke bacci, ta bi ta kicin ta kai shi gurin Goggo. Tana fita Nuratu ta fito daga ɗakinta, ta shige bedroom ɗin Annano da sauri. Da sauri ta fara duddubawa, cikin sa'a bata wahala ba, ta ga takardun da Zain ya kawo mata. Ta cire su tare da saka wa'inda Yakura ta kawo mata. Ta fita da sauri ta koma ɗakinta. Tana komawa ɗakinta, Annano ta dawo, ta nufi bedroom ta shige. Zama ta yi a bakin gado tare da cire hijab ɗin, ta ƙara gyarawa, ta miƙe tana tunanin yadda za ta yi ta canza takardun da su Mam Asi za su kawo, ta saka wa'annan na hannunta. Ficewa ta ta nufi kicin, ta haɗo masa madara cikin kofi, ta ɗora a ƙaramin tire, ta nufi ɗakinsa, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Tura ƙofar ta yi a hankali, ta gan shi a zaune ɗaure da tawul, yana aiki a laptop. Da alama wankan ya yi niyyar shiga, sai kuma ya tsaya yin aikin. Ɗagowa ya kalle ta saboda ƙamshinta da ya raunana kuzarinsa da kuma aikin da yake yi. Hannu ɗaya ya miƙo mata, ta ƙaraso a hankali ta ajiye tire ɗin a kusa da shi, tare miƙa hannu ta kama nasa, ya zaunar da ita a kan cinyarsa, yana ci gaba da aikin da yake yi a laptop. Ƙamshinta na shiga cikin hancinsa tare da tayar da duk wata tsiga ta jikinsa. Cup ɗin ta zura hannu ta ɗauko tana bashi a baki, yana ci gaba da aikin. Ganin ya fara shirme ne a aikin saboda nutsuwarsa da ta fara barin jikinsa, ya sa ya ajiye aikin tare da fuskantar ta yana kallon ƙirjinta da ya fito sosai ta cikin rigar baccinta, gashi kalar da ya fi so ce a jikin mace, wato red, saboda tana matuƙar ɗaukan hankalinsa. Hannu ya kai a hankali ya zame ribbon ɗin da ta kame gashinta da shi. Gashin ya zubo a kan kafaɗunta. Ƙamshin man gashin da ta shafa ya shiga hancinsa. Ya lumshe idanu saboda a duniya yana son ƙamshi. Gashi ta kuma komai nata ya taɓa sai ya ji ƙamshinsa. Cup ɗin da take bashi madara ta ajiye tare da shafo gefen fuskarsa. Cikin langwaɓar da kai ta ce, "Wanka fa za ka yi." Buɗe baki ya yi zai yi magana, wayarsa ta yi ƙara. Ya saki ƙaramin tsaki tare da kai hannu ya ɗauki wayar. Cikin mamaki ya kira sunan Mummy a fili. Faɗuwa gaban ta yi, ta kalle shi da sauri, tare kallon wayar. Zai ɗauka ta yi saurin riƙe wayar. Kallon mamaki ya sakar mata, ta saki wayar cikin fargaba, ta ce, "Me zai hana ka bari idan ka fito daga wanka sai ka kira ta?" Wani kallon ya kuma sakar mata cike da mamakinta. Ganin yadda take magana hankalinta ba a kwance ba, ga kuma alamun rashin gaskiya a tare da ita. Murmushin ƙarfin hali ta sakar masa, ganin kamar yana mata kallon tuhuma. Ta miƙe tsaye tare da fuskantarsa da kyau, gabanta na ƙara faɗuwa, hannuwanta na ɗan rawa. Cikin rawar murya ta ce, "Mommy, ba da kake tunaninta, ba haka take ba." Wani kallo ya sake jifanta da shi, ba tare da ya fahimci me ta faɗa ba. Durƙusawa ta yi tare da riƙo hannuwansa duka biyun, tana kallon fuskarsa, ta ce, "Mom Asi da Kamal, rayuwarka da dukiyarka suke hari." Zame hannuwansa ya yi tare da miƙewa tsaye, yana mata wani irin wawan kallo. Tashi ta da sauri tare da sake kamo hannuwansa, ya janye da sauri tare da kallonta da kyau, fuska ba wasa ya ce, "Kar na sake jin zance mai kama da wannan a bakinki." Sake ringing wayarsa ta yi, ya ɗauka cikin ɗacin zuciya saboda zancenta na neman dagula masa lissafi. Wannan zance haka, kai tsaye, ba tare da tunanin wani abu ba. Ɗaga wayar ya yi kafin ya yi magana, Mama Asi ta ce, "Ga Kamal nan za ta aiko shi da saƙon takardu, yanzun nan take so ya saka hannu ya bayar."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu Ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.